Na fi ƙarfin nai soyayya da jaruman Kannywood daga manyan har babba, a cewar tauraruwar jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi. Ta faɗi wannan furucin ne bacin da 'yan jarida suka takura mata da kuma magoya bayanta kan cewa ta fitar da mijin da ta aura idan tana ganin ba za ta iya samu daga waje ba saboda yanayin freedom ɗinta, yawonta da kuma harkar ta da dakata, to ta samu ɗan cikin masana'antar ta mana ta ƙulla alaƙa, tunda dole ba za a rasa mai santa ba. Nan da nan Nafisa Abdullahi, ba tare da ta yi wani tunani ba ko tana ganin ta fi ƙarfin su ne da gaske, ta faɗi wannan maganar. Ta ce ita ta fi ƙarfin ta yi soyayya da cikin jaruman Kannywood, kuma bata cire kowa daga cikinsa ba, dukkaninsu ta fi ƙarfinsu. To, wannan dai magana ta tayar da zaune tsaye za mu iya cewa, domin mutane da dama ana ta cece kuce, duk da dai ita bata kama suna ba, amma kuma ai bata cire kowa ba. Kuma in dai aka ce jaruman Kannywood duka, to ana nufin babu Ali Nuhu, babu Zango, babu Sadiq Sani Sadiq, babu Ali Jita, babu wannan, dukkaninsu ta haɗe ta ce ta fi ƙarfinsu. To, yanzu dai mutane da dama daga cikin jaruman Kannywood suna ta faɗar son ra'ayinsu, duk da dai manyan daga cikin Kannywood ba su maganta ba har zuwa yanzu. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.